Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Yan uwa masu albarka, ine mana sallamar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A wannan ɗan zama ina so in karanta mana waɗansu baituttuka na wani shehun malami, shehun ɗariƙa wanda ake kira a Sheikh Alhaji Ibrahim Balaraba Jega. A ƙoƙarin da 'yan uwa masu da'awa suke yi wajen nuna wa al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah shi kaɗai ne abun roƙo, shi kaɗai yake iya biya wa kowa buƙata, shi ake nufata da buƙatar kuma. Duk wanda ya roƙi wani Allah to ya sani cewa ya fusata shi Allah ɗin kuma. Ubangiji ta'ala ya ba mu umarni mu roƙe shi. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Da faɗin Ubangiji ta'ala, wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watid da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Ayoyi da yawa a cikin Alkur'ani wanda Allah ya kira bayinsa ya ce a roƙe shi, shi ne zai biya buƙata, shi ne yake taimako, shi yake ba da agaji, shi yake tsare kowane irin mutum daga wani abin da baya so. Dukkan wata falala a wajensa ake samu. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah summa idza massakum ad-durru fa ilayhi taj'arun. Idan aka ce dukkan duniyan nan, duk mutanen da suke duniyan nan makiyanka ne, idan Allah ta'ala bai nemi su cutar da kai ba, ba za su iya cutar da kai ba. Haka hadisi ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annal ummata law jitama'u ala an yanfa'uka bi shay'in lan yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu laka, wa law jitama'u ala an yadurruka bi shay'in lan yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayka, rufi'atil aqlam wa jaffatis suhuf. Dan haka wanda yake da alaka da karatu ya fahimci wane ne Allah, ya san Allah, ai ba zai iya rintse ido ya gaya wa wani Allah bukatarsa ba. Wane mutum? Amma abin da ya fi komai abin mamaki shine har yau mutanen ɗariƙa wannan muhallin wai ya zama muhallin rigima. Wai Allah kaɗai ake roƙo, Allah kaɗai ake neman biyan buƙata a wajensa, a gurinsa ake neman dafa'i, a gurinsa ake neman jalabi. Wai wannan har ya zama muhallin niza. Kai fa ba ta kai a roƙi wani babanka ko kakanka ko a zo gidanku a kawo kukan ba, balin da ma abin da kake cewa mai sama mahaliccin kowa shi ya kamata kowa ya roƙa, kowa ya haƙura ya tsaya a ƙofar Allah. Wai wannan ɗin ya zama batu da ake gwangwama lumfashi a kansa, ake tada jijiyar wuya. Allah ka tsare mu. To abin ya faro tun daga waɗanda suke roƙon manzon Allah kai tsaye. Kada ku roƙi manzon Allah, ba shi ne yake biyan buƙata ba, bal mai biyan buƙata Allah ne. Kar ku kai kuka wajen ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ake kaiwa kuka shine Allah tabaraka wa ta'ala. Wannan akan haka ake ta ɗauki ba daɗi, ana musayar wuta, ana faɗa musu Allah suna faɗin sunan wani mutum. To abin har ya tsallake manzon Allah ɗin, ya tsallake mala'ikun Allah, ya tsallake sahabban manzon Allah ko tabi'ai ko waɗansu da suke da matsayi da suka rayu a ƙurunul mufaddala, duka ba ta su ake ba. Yanzu ana magana ne akan normal mutane irin mu 'yan kwanan nan, su ake ambatan sunansu a nemi taimako a gurinsu. Babu shakka wannan bala'i ne a duniyar tauhidi, babu shakka wannan tsokanar Allah ne, domin gayyato wa Ubangiji tabaraka wa ta'ala abokan tarayya tsokanar Allah ne. Babu abin da za ka yi kuwa ka sanya wa Allah abokan tarayya sama da ka ambaci sunan wani ka gaya ma bukatarka. Saboda haka jama'a, wannan littafi da yake a hannuna zan karanta. Shehun Malami Alhaji Ibrahim Balarabe Jega, ga littafin nan a hannuna. Tun daga farkon littafin zaka gane cewa Lalle abin da yake cikin wannan littafi ba abin da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta a duniya ba ne. Domin kaga abin da aka sa a bangon littafin, wannan rubutun da yake ƙasa da hoton Shehi Ibrahim Inyas, abin da aka ce hadhihi suratul karima li khalifatillahi fi ardihi wa sama'ihi. Wannan hoton da kake gani mai girma, wai hoto ne na halifan Allah a bayan ƙasa gabaki ɗaya da kuma saman Allah gaba ɗaya. Fi ardihi wa sama'ihi. Wai Shehu Ibrahim shine halifan Allah a sama da ƙasa, shine halifan Allah. Lalle kai ka san an tashi yi wa Allah abokin tarayya ne kai tsaye daman a cikin littafin. Wai shi yanzu Shehu Ibrahim halifan Allah ne, ka ji fa, halifan Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. A bayan ƙasa da kuma a samaniyar Allah. Kenan halittun da suke sammai ma gabaki ɗayansu, da mala'iku da dabbobi da duk abin da Allah ya ajiye a sama, shi ya san iyakarsu. Yanzu shi Shehu Ibrahim halifan Allah ne ga waɗannan. Don haka su ma 'yan faida ne, 'yan sama. Allah ka kiyaye mu. Bari in karanta mana baitittukan da ya zuba a babin da ya ambace shi, babin istigasa. Ya ce, ya sirrul akbaru, ya ainul muradi wa ya gausul ibadi siratul haqqi yo aniya. Yanzu yana kiran Shehu Ibrahim shine sirrul akbar, kuma shine ainul murad. Yana kiransa kai tsaye, ya gausul ibad, kuma kai ne gausi a bayin Allah baki ɗaya. Siratul haqqi, kai ne hanyar gaskiya, kai tsaye yana kiransa yayo aniya. Sai ce himma ta Shehu da himmar Mustapha su gamu, da himmar Shehu da himmar Mustapha suka gamu, sannan da kuwa ilahiya da ba gajiya, da himmar Shehu da himmar Mustapha suka gamu da kuwa ilahiya. To da a ce ya tsaya a kuwa ilahiya ɗin, ai ita take komai, kuma Allah shi ake gaya komai. Da ya gaya wa Allah ɗin buƙatar, ai da ya huta. To amma bari ku ji abin da ya faɗa. Sai ya ce, kai taimako yanzu yanzu gare ni gani cikin, kai taimako yanzu yanzu gare ni gani cikin ƙunci muhimmi, kayo ɗauki gare ni niya. Wataƙila sai wani mai sauraron sai ce, to ai tunda an ce ƙuwa ilahiya yanzu da shi yake a wajen neman taimako na yanzu yanzu, to bari in karanta baitin gaba sai ka gane ba da Allah yake ba, da shehunsa yake. Sai ya ce, ka san irin duk buƙatuna gare ni duka. Ma'ana Shehu Inyasi ya san duk irin buƙatar da yake da ita gaba ɗaya. Sai ya ce, tun ban shigo ba cikin duniyar ga, sai ya ce ya abiya. Kaga wannan mukaɗabar ba da Allah yake kai tsaye ba, yana mukaɗaba ne da wa? Da shehunsa. In baka gane inda zai, abin da zai ganar da kai cewa yana mukaɗaba ne da shehunsa kai tsaye, da ya ce ka san irin duk buƙatuna gare ka duka, wai shehu ya san buƙatarsa gaba ɗaya. Sai ya ce tun kan ya shigo duniya fa, kafin shi mai roƙo ya zo duniya, shehu ya san buƙatarsa, ya san buƙatarsa tun kan in zo duniya. Kun gane? Sai a ƙarshe sai ya ce masa ya abiya, ya kai babana. Ai kai ka san da shehu yake, dan ba zai yiwu ba ya ce da Allah ya babana. Don haka shehu yake ga buƙatarsa. Kai taimako a gare ni, ku ji zancen fa. Kai taimako yanzu yanzu gare ni, Gani cikin ƙumci muhimmi, kayo ɗauki gare ni niya. Ka san buƙatu, ka san buƙatuna ga baki ɗayansu, kuma ya san buƙatun tun ban shigo ba cikin duniyar gaya a biya. Wa yake roƙo? Shehu yake roƙo ya yi ɗauki gare shi yanzu yanzu. Shehu yake gaya wa cewa ya fa san buƙatarsa tun kan ya shigo duniya. Sai ya ce duk kauni yau na cikin jimƙar yaminu kadu, gaba ɗaya duniyan nan kauni kenan gaba ɗayanta suna cikin jimƙar Shehu Ibrahim Inyass. Ya salam. Koko suna cikin jimƙar Shehu Tijjani, da Shehu Ibrahim Inyass da Shehu Tijjani abu guda ne kawai. Wanda suka yadda abin da abin ne suke fassara cewa wannan ne malamin wannan, ma'ana wannan ne ya zo shine qutubul akbar din, shi kuma wannan ya zo ya gaje shi ya yada abin a cikin duniya, amma abu ɗaya ne kawai. Allah ta'ala ya kare mu. Sai ya ce gaba ɗayan kaunu suna cikin jimƙarka. Jimƙar ina? Jimƙar yaminu kadu, hannayenka gaba ɗaya, duk kauni gaba ɗaya a hannun Shehu Tijjani suke. A hannun wa? A hannun Shehu Tijjani suke. Taɓi. Don haka ya ce ga ko aduwi yana neman ya kada niya, ina kawo maka ƙara ya Shehu, ga maƙiyina yana neman ya kayar da ni. Wanda maƙiya suka yi mai yawa, ya gaya wa Allah, Allah ya kare shi daga sharrin maƙiyan. Yau ga wani yana karewa Shehu Tijjani, ai yana gaya wa Shehu Tijjani ya kare shi daga maƙiya. To idan ba dan mara hankali ba, idan ba dan baka san ina yake maka ciwo ba, shi Shehu Tijjani maƙiyansa miliyan nawa ne a duniyar nan? Ɗauki duniyar musulunci a yau, Afirka, ƙasashen baƙar fata inda ilimi bai ishe su ba har yanzu, a nan ake yin Tijjaniya. Akwai inda har yanzu ba su san sunan Tijjaniya ba a duniyar musulunci, akwai inda ba su san sunanta ba, balle su yi, balle su yarda da ita. Kai ka zo ka kadaddabe a nan kana bautar wani Allah, har kana kallon gaba ɗaya ma duniya wai a hannun shehun naka take yi. Allah ka kiyaye. To bari mu gaba ku ji. Sai ya ce wallahi sai na ga ka haure shi, wai maƙin nasa. Allahu akbar, Allah ka kiyaye. Ya ce wallahi sai na ga ka haure shi can da ƙafa, ma'ana duk maƙiyina inda yake Shehu ina kawo maka kuka gare, ina kawo kukansa gare ka, ka haurar da shi gaba ɗaya. Ya ce ka harbe shi a bayan duniya ka tsaya, ma'ana ka harbar da shi gaba ɗaya ya ma fita daga duniyar a huta. Ya ce domin ya san ni ina da uba irin na faɗa, shi maƙiyina, ya Shehu ina roƙonka ka haurar da shi daga duniyar nan ya fice daga cikinta. Don me? Don ya san ina da uba irin na faɗa. Wani ma ya koma, wani ma ya kuma tarata gobe in ya jiya. In Shehu ka haurar da shi ya fice daga duniyar nan gaba ɗaya, to wani ma ya sake cewa ni maƙiyinsa ne, wani ma ya sake yin ƙiyayya da ni. Kukan da yake kawowa ga Shehu na maƙiyansa kenan. Shehu bai wa kansa maganin nasa maƙiyan ba, kuma kai ne zai maka maganin nasa. Dukkaninmu nan da kake gani maƙiyan Shehu ne. Me yasa muke ƙinsa? Ba wata ƙiyayya ba ce ba ta shaksiya ko ta adawa ko ta ba gaira ba dalili. A'a, ya zo ya lalata addinin manzon Allah, ya koya muku roƙon wani Allah, ya koya muku ibadar da Allah da manzansa ba su rubuta ta ba, ba su ce a yi ba. Kun zo kun kama sansa kaman yanda balma ba kaman ba, sama da yanda kuke son ma'aikin Allah. Gaskiya ne wallahi, ba wani ɓoye-ɓoye. Shehun nan naku mu maƙiyansa ne, ba wai kai mabiyin shehun ba, a'a shehun ma ya zai da mu, yayi da mu.
Kai ka zo kana rankwafawa kana cewa ya maka maganin maƙiya, to bai maganin nasa maƙiyan ba. Allah kiyaye. Ya ci gaba da cewa ya ce duk 'yan uwana su huta, kowane ya sake. Mana duk 'yan uwana 'yan Tijjaniya su huta, su sakata, su wala, maƙiyi babu, Shehu ya yi maganin su. Kowane ya sake a cikin irin hidimar halara da babu riya. Kowane ya sake ya yi hidimar halarar Shehu, ba halarar manzon Allah ba. Ya baiwa Shehu agaji da tallafi wajen yaɗa ɗariƙarsa da yaɗa ɓata. Idan ka halakar da maƙina, duk sai mu sake mi abin da muke so, mu yi hidimar halara wacce babu riya. Wa zai tsaya min, wa zai tsaya mini in ba kai ba du a cikin duniyar ga ya shekuna? Kun ji zancen. Wa zai tsaya mini duk a cikin duniyar ga gaba ɗayanta? Banni da mai tsaya min ya jibinci lamarina in ba kai ba ya Shehu. Tabɗi. Ya ce ya Shehu na, ma'ana yana kai kukansa akan cewa ba mai tsaya masa duk duniya in ba Shehu ba. An gani? Tofa. Ya ce azzalumai sun game baki suna ta shiri. Azzalumai sun game baki suna ta shiri. Mai son ka yau shi suke fata su ba shi wuya. Don haka kai mana ɗauki, ka agaje mu ya Shehu. Azzalumai sun mana yawa, maƙiya sun mana yawa, suna so su kada mu, suna so su ga bayan mu. Ya Shehu taimakan mu. Tabɗi. Ƙarar mu kenan, ƙarar mu kenan muke kawowa gare ka. Don haka ya ce ƙarar mu kenan fa zaɓe na gurinka duka. Ma'ana ƙarar mu kenan zaɓe, ma'ana yanda za ka yi da maƙiyanmu ɗin na gurinka duka. Allah ya ƙaro karamominka ya abiya. Ka ji da abin da ya cika waƙa. Wannan shine baitin ƙarshe na babin istigasa. Ya abiya, ya kai babana. Ya nuna maka cewa duka wannan kukan da yake kawowa a taimake shi akan maƙiyansa, a haurar da su, a raba su da duniyan nan, da shi da abokansa su huta su yi hidimar halarar Shehu, ba matsala. Ba Allah yake roƙo wannan ba, ba Allah yake roƙo yake tawassuli da Shehu ba, a'a, direct Shehun yake roƙa. Daga ƙarshe ya ce ƙaran mu kenan gare ka, Allah ya ƙaro karama gare ka ya abiya, ya kai babana. Jama'a, roƙon Shehu wallahi tallahi kafirci ne. Ka ɗaga hannu ka ce Shehu ya maka kaza, abinda Allah ne kaɗai yake yin sa. Kaman yanzu da ya ce Allah ya masa maganin maƙiyansa, ga maƙiya suna neman su kada ni, ya Shehu ka taimake ni. Wannan ba wanda zai iya maka maganin maƙiya sai Allah. Shi kuma yanzu Shehu yake roƙo. Wannan shine karatun da bayan Allah nan suka kasa fahimta. Ana wa'azi akan masu roƙon manzon Allah su daina. Allah kaɗai ake roƙo. Musifa shi yake ɗora ta, shi yake maganinta. Sa'a shi yake bayar da ita. Iyaka na abudu wa iyaka nasta'ina, har yau kun kasa fahimtar ta, kullum kuna sallah. Yau kuma kun ɓarata daga abin ya ƙara taɓarɓarewa kenan. Ba roƙon annabi ba ko mala'ikun Allah, bal inna ma yau fasinja waɗansu mutane 'yan gidan baya irinmu. Yau su ake ɗaga hannu a roƙa. Shehu Tijjani kafin a haife shi ana addu'a. Kan a haifi Shehu Tijjani, in aka ɗaga hannuwa ake kira? Amsa shine Allah ake kira. To yanzu ma a ci gaba da ambaton Allah. Kafin a haifi Shehu Tijjani, in za a nemi sa'a a gurin wa ake nema? Amsa ita ce a gurin Allah. To yanzu ma a neme ta a gurin Allah. Kafin a haifi Shehu Tijjani ana zikirin Allah, ana istighfari, ana salatin annabi, ana la ilaha illallah. Kafin a haifi Shehu Tijjani ana yi.
To in dai kafin a haifi Shehu Tijjani ana yi, to yanzu ma a yi irin wancan da ake kan a haifi Shehu Tijjani. In dai aljanna ake nema, za a samu. In kuma wani san sani ne da kaɗi firi da iya yi da iya guri, to ga guri nan ai ta yi. Allah yana kallon kowa kuma zai tsaye da kowa a gaban sa ya tambaya. Wallahi ba a fara addini da Shehu Tijjani ba, kuma wallahi ba za a kare da shi ba. Wallahi ba a fara da shi ba, ba shi cikin wani abu ko ɗaya na addinin musulunci, ba ya ciki. Ba a haife shi ba sai da aka shekara 1150 ana sallah, ana salati, ana zikirin Allah, ana istighfari. Babarsa ba ta haife shi a nan duniya ba. Wancan zikiri, wancan salatin annabi, wancan ibadu da duk aka yi sun karɓu? Idan sun karɓu, ku yi irin wancan, Allah zai karɓe ku. Idan ka ce ba su karɓu ba, menene dalili? Shehu Tijjani da Shehu Inyas, wallahi sai Allah ya tsaye da su a gaban Allah ya yi masu tambaya irin gudunmuwar da suka bayar wajen lalata addinin manzon Allah. Sun kawo wa al'umman manzon Allah rabuwar kai, sun kawo waɗansu ibadu sabo fil da ba a san su ba, sun ɓatar da 'ya'yan mutane, sun ɓatar da 'ya'yan mutane. Ga sunan sai ƙara yawa suke da wani buzuzu kai, suna yawo suna faɗin abin da ba a taɓa ji a duniyar musulunci an faɗa ba. Malaman ɗariƙa, ku ji tsoron Allah, ku gaya wa 'ya'yanku gaskiya, ku gaya wa mabiyanku gaskiya. Wallahi ba addini kuke koyarwa ba. Allah ka ba mu ikon tsayawa akan sunnar Manzon Allah, ka yarda da mu, ka karɓa ayyukan mu. Wassalamu alaikum warahmatullah.